Okay, yanzu rubuta tarihin annabi ma matsala ne.
Ka kawo umarnin mu wancan na bashi, mun samu umarni daga Allah. Shi ya ce falyak za ta ɗaya tun bidainin fakatubu.
Za ta ɗayantum bidainin ila ajalin musamma.
To wannan mun samu umarni. Yawa, faktubu. Tana ji, mun samu umarni wannan na Allah. To yanzu su waɗancan littattafan su ne muke neman umarnin su na rubuta su. Umarni na Allah na rubuta su. Mu dai mun samu umarni na hanin kada a rubuta. Yanzu muna neman kuma wanda zai umarnin da ya ce a rubuta waɗannan na addini da sunan addini.
Ina zuwa. Da yanzu dai ka da manzo Allah ya yi wasu maganganu a rayuwarsa kafin mu zo nan.
Yayi, na yadda.
Wanda Maganganun nan ba Qur'ani ba ne. Ka yadda?
Akwai maganganu wanda ba Qur'ani ba, mun san yayi su.
Wanda manzo Allah ya yi su. Yadda?
Yayi su. Mun yadda.
Yawwa, to waɗannan maganganun menene hukuncinsu a wajen musulmi? Suna da fa'ida a wajen musulmi ko ba su da fa'ida a wajen musulmi?
Hukuncin su tunda ba addini ba ne.
Ba addini ba ne yanzu manzon Allah ya yi magana tunda ba aya ba ce ta zamanto ba addini ba?
Yayi magana, shi fa Allah shi ke da addini kuma ya faɗi ga yadda za a yi.
Ba aya ba, yayi magana ba aya ba. Tsaya tukun, ka zo da wata magana fa mai hatsari. Manzon Allah ya yi wata magana wacce ba aya ba, ba aya ba.
In dai har ba aya ba ce, ba Alƙur'ani ba ne.
Haka ba addini Ba addini ba ne.
Wannan magana kana ji, annabi yana zama a yi hira da shi a cikin al'umma, duk mun samu wannan da iyalan shi duka duk wannan.
Ba addini bane.
To tunda Allah bai baka wannan labarin ba, sanin wannan ba zai sa ka
Ba addini bane. Ba addini bane. Ka maimaita wancan kalma da ka faɗa a baya, ba addini ba ne.
Duk abin da ya zo ba wajen Alƙur'ani aka ce na annabi kuma bai cikin Alƙur'ani, wannan ba addini ba ne.
To tsaya tukun, ai na tambaye ka wata kalma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana tsakanin wannan wahayi da wannan wahayi. Ka san ba lokaci ɗaya aka saukar masa Qur'ani ba ko? Haka ne?
Alƙur'ani lokaci ɗaya aka saukar da shi.
Lokaci sauka ɗaya aka yi masa?
A rana ɗaya, Lailatul Qadari.
Aka saukar da shi duka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba a rarraba ba?
A dare ɗaya aka saukar da Alƙur'ani.
Tambayar da nake maka, shi saukar da shi zuwa gare shi a rana ɗaya aka saukar aka gama ko kuma lokaci bayan lokaci ake saukarwa?
Zuwa gare Da aya ta zo, aya ta zo.
Ai tambaya da nake maka, ka amsa mana.
Shahar Ramadana Aka saukar.
Ka amsa.
Shi Alƙur'ani an saukar ma annabi shi lokaci guda ɗaya ne.
A to kafirai sun ce me yasa ba a saukar masa da Qur'ani jumlatan wahida ba?
Lokaci ɗaya.
Me ai sun faɗa wannan, sun kalubalanci manzo Allah.
Suka ce ba a saukar mashi da Alƙur'ani.
Me yasa ba a saukar masa laula nuzila alaihi hadha alquran jumlatan wahida, kamar yadda yake cikin suratul Furqan? Me yasa ba a saukar masa da Qur'ani sauka ɗaya ba? Sai Allah ce kazalika Allah ce kazalika linusabbita bihi fuadak cikin suratul Furqan.
Ba a saukar sauka ɗaya.
Da dai an saukar da shi ne sauka ɗaya, wancan saukan mun saukar da shi fi lailatul qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar.
Cikin daren Lailatul Qadar.
Sai ka hada mun da Sai ka hada mun da wannan aya da take cikin suratul Furqan. Kafirai suka ce me yasa ba a saukar wa manzon Allah Qur'ani jumlatan wahida ba, sauka ɗaya? Sai ka hada, ya za mu ce to?
Qur'ani ya gaya maka ga inda aka saukar, kuma Qur'ani na an saukar da shi. Mu zo suratul wannan lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi. Ayar take cewa rasulun minallahi yatalu suhufan mudahhara fiha kutubun qayyima.
To me alaƙar aya da maganar?
A wannan Shi ma duk suna magana akan Alqur'ani ne a jumlace yake fiha kutubun.
Ai ban ji maganar sauka a ciki ba ai. Ban ji maganar sauka ba.
Rasulun minallahi yatalu suhufan mudahhara. Me suhufan mudahhara?
A to kai ka kawo, ai kai zaka fassara, ni zaka tambaye ni?
Suhufan littattafu mudahharan tsarkaka.
Littattafai?
Fiha kutubun qayyima.
Littattafai?
Suhufan mudahhara.
To me suhufan din? Me suhufan din?
Suhuf littafi ne.
A ai jam'i ne ko mufradi?
Suhufan mudahhara.
Shi suhufan din nace jam'i ne ko mufradi?
Suhufan suhufi, suhufan mufradi ne.
Fiha? To me
Fiha a cikin shi wannan littafin ne ake magana, fiha a cikin shi wannan littafin. Fiha suhufan mudahhara.
To shi suhufan din nace jam'i ne ko mufradi?
Shi Alqur'ani an saukar da shi guda ɗaya ne. Har
Yanzu kana nufin Qur'ani, Malam Isa, kana nufin Qur'ani sauka ɗaya aka yi masa daga farko zuwa ƙarshe, lokaci ɗaya aka saukar manzo Allah, ba a saukar da wata aya a Makka ba, a saukar da wata aya a Madina ba, ba a saukar da wata aya lokacin yana tafiya ba, ba a saukar da wata aya yana zaune a gida ba, ba a saukar da wata aya akan yaƙi ba. Haka kake nufi?
Ga aya, ga Qur'ani aya ta tabbatar maka, ba ni nake nufi ba. Qur'anin ne ya faɗi gashi.
A'a, wataƙila baka fahimci abin da Allah yake nufi bane. In ka ce mi eh, to kaga sai mu je sai in tambaye ka, in dai kana nufin Qur'ani sauka ɗaya aka yi masa daga farko zuwa ƙarshe aka yi masa, ba a saukar da ita a rarrabe ba. Allah ce faraqanahu, mun rarraba shi, haka Allah ya faɗa. Mun rarraba shi. Kai kuma yanzu kana son ka ce
kitabun mar duk ga ayoyi nan da yawa fa Alqur'ani wanda suke magana an saukar da littafi.
Kana nufin Qur'ani saukar da shi aka yi jumlatan wahida?
An saukar mushi da Alƙur'ani alaƙar duka a cikin wannan ɗin shi aka saukar da shi, amma hatta rubutawan shi ya rubuta shi da hannun shi.
Ba mu je maganar rubutawa ba, muna magana ne akan shin saukar da Qur'ani jumlatan wahida aka saukar ko kuma
annabi wahayin Alƙur'ani wahayi aka yi mai
lokaci ɗaya, misali daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza aka gama saukar da shi. Wahayi kan mun yadda, amma yanzu muhallin tattaunawa ta ni da kai, kuma kar ka manta abin da ya kawo wannan tattaunawar shine kana son ka tabbatar da cewa daga wannan wahayi zuwa wancan wahayi manzo Allah yana wasu maganganu. In aka saukar masa da wannan aya, kafin a saukar masa da wata aya ta gaba, manzo Allah yana wasu maganganu ko baya yi?
Idan an saukar mai da aya,
Yau an saukar masa da wata aya, yau an saukar masa da wata aya, an haddace ta, an rubuta ta. Kafin a saukar masa da wata aya ana samun tazaran kwana ɗaya, kwana biyu, wata mas'ala ta sake tasowa, a saukar masa da wata aya don ta magance wannan mas'ala. Shi yasa kafirai suke cewa me yasa ba a saukar masa da wannan Qur'ani jumlatan wahida, sauka ɗaya a yi ta ta gama ba, me yasa ake saukar da isa lokaci bayan lokaci? Sai Allah ce kazalika linusabbit bihi fu'adak, muna yin haka ne don mu tabbatar da zuciyarka. Shi ne ce maka in aka saukar da wannan wata aya, sannan kuma kafin a saukar da wata aya ana samun tazaran kwana biyu ko kwana uku gwargwadon yadda hali ya kaddara. A wannan tazaran manzon Allah yana wasu maganganu ko baya yi?
Yana maganganu ko baya yi?
Yadda ka ji.
Yanzu ina zuwa, kana neman waɗannan maganganun daga gurina ko kuma daga cikin Ƙur'ani?
Tambayar ka nake, yana wasu maganganu ko baya yi?
Maganganu na addini ko kuma dai na menene?
Ko ma na menene?
Irin maganganu?
Sai ka faɗa, sai ka ce kai yanzu sai ka faɗa ka ce na addini, sai ka faɗa ka ce ba na addini ba. Kawai yana wasu maganganu.
Duk dai maganar annabi ta addini tana cikin Alƙur'ani.
Ai shi nace maka shi Qur'ani, shi fa Qur'ani, tsaya mana da Allah, tsaya. Shi fa Qur'ani yanzu fa mun tattauna da kai, ba fa jumlatan wahida aka saukar manzon Allah Qur'ani ba, an saukar masa Qur'ani ne lokaci bayan lokaci, a saukar da wannan aya, mas'ala ta taso a saukar. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa Tsaya,
Yanzu ina zuwa. Duka a rana ɗaya
Allah, tsaya in tabbatar maka da wani abu, ai na karkarkanke ne. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Lallai hakika Allah ya ji kalmar matan nan da take jayayya da kai cikin sha'anin mijinta. Wannan kaga wani hadisa ce ta faru, Allah ya saukar da aya. Walaqad nasarakumullahu bi badarin, Allah ya taimake ku a yaƙin Badar. Kaga wani hadisa ne ya faru, Ubangiji ya saukar da aya. Idza ja'aka almunafiquna, idza ja'aka almunafiquna, kaga wani hadisa ne ya faru, Allah ya saukar da aya. Gashi nan da dama a wasu bigire a ce abu kaza ya faru, Allah ya saukar da aya, abu kaza ya faru, Allah ya saukar da aya. Kafin wannan abin ya faru ko bayan faruwar wannan abin, kafin wani abu kuma ya kuma faruwa, Ubangiji ya saukar da aya. Kaga ana za a iya samun tazara aiko? Za a iya samun tazara.
Tunda kafin wannan abin ya faru, wani abin ya faru, za a samu tazara. To a wannan tazaran, manzo Allah a matsayinsa na ɗan adam kurma ne ko mai magana ne?
Mai magana ne, ɗan adam mai magana ne.
Yawwa, to wannan maganar da yake yi sallallahu alaihi wa sallam, wannan maganar da yake yi, zai yi da iyalansa, zai yi da sahabbansa, zai yi da matansa, zai yi da abokan hulɗarsa na kasuwanci. To shin wannan maganganun da manzon